1948 ita ce shekarar da aka kafa makarantar School for Arabic Studies, wato SAS, a Kano. A shekarar ne kuma Malam Sa'adu Zungur ya yi nasara akan Bature a kotu. Haka kuma a shekarar ne shugaban Zikist Movement Habib Raji Abdallah ya barranta kansa daga ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarƙashin bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, to ku karkaɗe kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1948. A ranar 10 ga watan Janairu 1948 aka tura wasu daga cikin ma'aikatan NA na Arewacin Najeriya Ingila domin samun horo kan gudanar da harkokin mulki bisa ɗaukar nauyin British Council. Waɗannan ma'aikata sun haɗa da Sardaunan Sokoto Ahmadu da Madakin Bauchi da Kashim Ibrahim da Ahmadu Waziri da Sa'adu Alanamu da Umar Faruk da Haruna Sarkin Gwandu. Wannan horo na watanni 2 an gudanar da shi ne a yankin Yorkshire da ke arewacin Ingila. Ko da yake kafin su dawo sun samu sun yi yawon buɗe ido a birnin London. Daga batun horar da magadan Turawa sai kuma na masu fafutukar korar Turawan daga Najeriya. A cikin watan Fabrairun 1948, Malam Sa'adu Zungur ya zama ɗan arewa na farko da ya yi nasara kan baturen mulkin mallaka a gaban kotu. Babbar kotu da ke Jos ce ta tabbatar da laifin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba kan baturen ma'aikatar ayyuka ta Bauchi, Mr. J.A. Ogle, wanda aka tuhuma da yunƙurin kashe Sa'adu Zungur sakamakon rahoton da ya yi a kansa a jaridar West African Pilot. A kan wannan laifin, kotun ta ci tarar Mr. Ogle fan 5, amma ta wanke shi daga tuhumar yunƙurin kisan kai. Wannan hukunci ya faranta ran mutanen gari da ma ma'aikatan NA ta Bauchi, kuma dalilinsa ne gwamnatin Birtaniya ta kori Mr. Ogle daga aiki. Yanzu kuma sai batun haɗa kan malaman boko na arewacin Najeriya. A cikin watan Maris 1948 aka yi taron farko na Northern Teachers Association, wato ƙungiyar malamai 'yan arewacin Najeriya, wacce Malam Aminu Kano ya kafa a London, kamar yadda kuka ji a cikin shirinmu da ya gabata. Bayan dawowarsa daga Ingila, sai ta bin takwarorinsa malamai yana tallata musu wannan ƙungiya, ko da yake mahukunta na ɗari-ɗari da ita. An gudanar da taron ne a Zaria tare da wakilcin malaman boko daga kowane lardi da ke jihar Arewa. A taron ne aka zaɓi Shatima Ajiram ya zama shugabanta, Abubakar Tafawa Ɓalewa ya zama mataimakin shugaba, sai Malam Aminu Kano a matsayin sakatare. Bugu da ƙari, akwai waɗanda suka halarci taron a matsayin 'yan sa ido, kasancewa su ba malamai ba ne, irin su Dr. R.A.B. Dukko da Malam Abubakar Imam da Malam D.A. Rafi. Daga batun ƙungiyar malamai sai kuma na siyasa. A ranar 11 ga watan Afrilu 1948, jam'iyyar NCNC ta zaɓi Malam Sa'adu Zungur a matsayin sakatarenta na ƙasa. Bayan kammala taronta na mako guda a Rex Cinema da ke Kaduna. Daga nan ne fa Malam Sa'adu ya ɗebi iyalinsa ya koma Legas domin gudanar da aikin jam'iyya. Wannan zaɓen da ma gudanar da taron a Kaduna wani salo ne na NCNC na nuna cewa jam'iyya ce ta ƙasa baki ɗaya, ba wai ta wani ɓangare ba. Daga batun siyasa sai kuma na yaƙi da munanan ɗabi'u. A ranar 14 ga watan Mayu 1948, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya hana karuwanci a ƙasarsa. Sarkin ya sanar da dokar ne bayan idar da sallar Juma'a, inda ya ce ya ba dukkanin mata masu zaman kansu mako guda su nemi miji su yi aure. Idan ba za su yi auren ba, to kuwa su shirya barin ƙasarsa. Haka kuma sarkin ya ce, Duk wanda ya san ya ba wata mai zaman kanta matsuguni, to ya tabbata ya aurar da ita nan da sati ɗaya ko ya san yadda zai da ita. In kuma ba haka ba, to za a ƙwace gidan a sayar da shi, domin masarauta ba za ta lamunci mutum ya gina gida domin a dinga yin fasikanci ba. Tun kafin ayyana wannan doka, sarkin ya sa an tattara masa yawan karuwai da zawarawan da ke cikin birnin Kano fuska-fuska, da na Sabon Gari, da Tudun Wada, da kuma na Fage. Jim kaɗan bayan bayyana wannan doka ne, sai mutanen da ke unguwar Fagge da cikin birni suka fara yunƙurin afka gidajen karuwai, amma 'yan gadi ba su bari an yi haka ba. A Sabon Gari kuwa, karuwan cewa suka yi, ai nan ƙasar gwamnati ce ba ta sarki ba, don haka doka ba ta shafe su ba. Amma da mai shela ya isar musu da saƙon dokar, nan da nan suka tattara nasu ina su suka gudu Legas, wasu Kaduna, wasu Jos, wasu kuma Ibadan. Daga batun korar karuwai a Kano sai kuma na sauya akalan makaranta. A cikin watan Yuni 1948 aka mayar da makarantar shari'a ta Kano zuwa makarantar koyon harshen Larabci, wato School for Arabic Studies a Turance, SAS a taƙaice. Gwamnati ta ce ta yanke wannan shawarar ne saboda Law School ta gaza samar da ilimin addinin Musulunci mai zurfi a arewacin Najeriya. To amma maimakon samar da makarantar nazarin addinin Musulunci mai zurfi, sai gwamnati ta sauya fasalin makarantar zuwa koyar da ilimin harshen Larabci. Ko da yake an ci gaba da karantar da wani abu da ya shafi ilimin shari'a. Babban abin da makarantar ta fi mayar da hankali a kai shine nazarin ilimin Arabiyya. A taƙaice dai, wannan dabara ce ta daƙile ƙarfin shari'ar Musulunci a arewacin Najeriya. To daga batun yi wa shari'ar Musulunci ƙafar ungulu sai kuma na wasanni. A cikin watan Yuni 1948, 'yan Najeriya bakwai masu wasannin tsere da tsalle-tsalle suka je Ingila suka kara da takwarorinsu na can masu shirin shiga gasar Olympics. 'Yan wasan ƙarƙashin jagorancin Mr. VBV Powell sun haɗa da ɗan tsere J. Adeola da ɗan tseren tsallake shinge C.A. Ibisi da ɗan wasan tsalle J.O. Majekodunmi da ɗan wasan tsalle da sanda I.C. Fat da ɗan wasan tsere mai dogon zango S.Y. Tarfa, wanda ake wa laƙabi da Sarkin Gudu. 'Yan wasan dai sun fafata gaban ɗimbin 'yan kallo da suka kai 30,000 zuwa 40,000. Ko da yake zuwansu na farko kenan, 'yan wasan sun yi ƙoƙari matuƙa, abin da ya ba su kwarjini tare da ƙara fito da kimar Najeriya a duniyar wasanni. Kafin su dawo, an kai su wuraren da ake zuwa yawon buɗe ido a Ingila, kuma da yake 'yan wasa ne, har Stamford Bridge an kai su, inda suka kalli wasa tsakanin Chelsea da Middlesbrough, inda Chelsea ta yi nasara da ci 1-0. Daga filin wasa sai batun shirya makoman Najeriya. A ranar 17 ga Agusta 1947, sabon gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir John Stuart Macpherson ya shaida majalisar wakilai ƙudurinsa na samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasa. A cewarsa, ganin yadda ake gudanar da tsarin mulkin Richards, ya gamsu cewa ba sai an jira shekaru 9 kafin sauya shi ba, kamar yadda aka tsara tun farko. Maimakon haka, za a iya shirya sabon kundin tsarin mulki wanda zai iya fara aiki daga shekarar 1950. Daga batun tsarin mulki sai kuma na soja mazan fama. A ranar 28 ga watan Agusta 1948, Laftanan Victor Uboma ya zama ɗan Najeriya na farko da ya zama hafsa a rundunar sojin mulkin mallakar Birtaniya a yammacin Afirka. Shi dai Uboma ɗan asalin Ogbaru ne a jihar Anambra ta yanzu, kuma malamin makaranta ne kafin ya shiga aikin soja. Ya fafata a yaƙin duniya na biyu har ya samu muƙamin saja. Yana kan wannan matsayin ne aka tura shi Ingila, aka ɗaga darajarsa zuwa hafsa bayan samun gajeren horo. Sai dai ya yi ritaya daga aikin soja kafin kafa rundunar sojin Najeriya a shekarar 1956, kasancewar Turawa sun zarge shi da goyon bayan jam'iyyar siyasa ta Nnamdi Azikiwe. Daga batun aikin soji sai kuma na aikin banki. A cikin watan Satumba 1948, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta sa wani jami'in babban bankin Ingila Mr. G.D. Payton ya yi nazari kan harkokin banki a Najeriya. Wannan ya biyo bayan yawan karyewar da bankuna 'yan ƙasa suke yi.
A shekarar 1929 ne dai 'yan Najeriya suka fara kafa banki mai suna The Industrial and Commercial Bank, amma bayan shekara guda ya rushe. Banki na biyu, The Nigerian Mercantile Bank, an kafa shi a 1931, ya rushe a 1936. Cikin watan Oktoba, Peyton ya miƙa rahotonsa, inda ya gano cewa babban abin da yake durƙusar da bankuna a Najeriya shine rashin ƙarfin jari. Sakamakon haka, ya ba da shawara a kafa dokar yi wa bankuna lasisi, yadda duk wanda zai kafa sai ya cika sharaɗai. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na 1952, za ku ji yadda aka zartar da dokar farko kan aikin banki a Najeriya bisa shawarar rahoton Peyton. Daga batun tattalin arziki sai kuma na makomar mulkin mallaka bayan yaƙin duniya na biyu. A cikin watan Oktoba 1948, Birtaniya ta shirya taron makonni 2 na 'yan majalisun dokoki na ƙasashen da take wa mulkin mallaka a nahiyar Afirka. Taron ya samu wakilcin mutane 66 kuma ya tattauna ne game da manufofin Birtaniya na ƙarfafa ikonta a Afirka ta hanyar bunƙasa ilimi da tattalin arziki a ƙasashen da take mulka. A lokacin taron ne ƙungiyar ɗaliban arewacin Najeriya da ke karatu a Birtaniya ta gana da wakilan da suka zo daga Najeriya. Jagororin ƙungiyar ƙarƙashin shugabancin Malam Isa Kwato da sakatarenta Mr. John Mamman Garba sun buƙaci a ɗaga darajar makarantun midil da ke larduna 13 na arewacin Najeriya zuwa matsayin makarantar sakandaren lardi. Sai dai ɗaya daga cikin wakilan taron, Malam Abubakar Tafawa Balewa, ya nusar da su cewa Turawa ba za su bari a yi hakan ba, a bisa hujjar rashin isassun malamai. Yanzu kuma sai batun 'yan takife masu gwagwarmayar korar Turawa cikin gaggawa. A ranar 27 ga Oktoba 1948, mataimakin shugaban ƙungiyar mabiya aƙidar Nnamdi Azikiwe, wato Zikist Movement, Mr. Osita Agwuna, ya yi kira ga 'yan Najeriya su bijirewa mulkin mallakar Birtaniya ta hanyar daina amfani da duk wata haja da aka shigo da ita daga ƙasar. Sannan kuma ya nemi 'yan ƙasa su daina shiga aikin gwamnati, su daina biyan gwamnati haraji, kuma duk wanda ya tafi karatu ƙasar waje ya yi ƙoƙari ya samo horo kan aikin soja domin shirin yaƙin neman 'yancin kai. Wannan kira Zikist Movement sun yi shi ne da gangan domin tunzura gwamnatin mulkin mallaka ta kama jagoransu Nnamdi Azikiwe. A tunanin waɗannan matasa 'yan zafin kai, idan aka yi haka, farin jinin Azikiwe zai sa talakawan Najeriya da ba su shiga gwagwarmaya ba su fusata, su bijirewa Birtaniya. Da haka ƙasa sai ta yamutse, ta ƙi mulkuwa, a kori Turawa, Najeriya ta sami 'yancin kai. Maimakon ai haka, sai gwamnati ta kama Osita Agwuna da shugaban taron Anthony Enahoro, ta tuhume su da laifin tunzura al'umma su yi wa gwamnati bore. Dangane da haka ne, Zikist Movement tare da amincewar jam'iyyar NCNC ta Nnamdi Azikiwe suka shirya gagarumin taro a Lagos ranar 7 ga Nuwamba. Sai dai shugaban taron Nnamdi Azikiwe bai halatta ba, saboda a cewarsa ya gaji tibis bayan wani taron jam'iyya da ya halatta a Ijebu Ode, don haka Oged Macaulay ya wakilce shi. A jawabinsa, shugaban Zikist Movement na ƙasa, Malam Habib Raji Abdallah, ya sanar da 'yanta kansa daga mulkin mallakar Birtaniya, kuma ya buƙaci 'yan Najeriya baki ɗaya su yi mata tawaye. Tun dai cikin watan Janairun 1948, gwamnatin mulkin mallaka ta sallami Raji Abdallah daga aikin gidan rediyo Kano bisa laifin samunsa da shiga harkokin siyasa ba tare da izini ba. Daga nan ne fa akuyar ɗaure ta samu saki, inda ya fito fili ya ci gaba da fafutukar yaƙi da mulkin mallaka a faɗin Najeriya duka. A jawabin da ya gabata a birnin Legas, ya sanar da cewa ni Habib Raji Abdallah, da amincewar Allah, shugaba na ƙasa na mabiya aƙidar Zik kuma sakatare na jam'iyyar NCNC, ina ayyana kaina a matsayin 'yantaccen ɗan ƙasar Najeriya. Na daina biyayya ga wata ƙasar waje, kuma tunda babu halittacciyar gwamnati a Najeriya, ba zan ƙara bin duk wata doka ta wannan azzalumar gwamnatin Birtaniya da ke neman bautar da mu ba. Ɗan gwagwarmayar ya kuma bayyana mulkin mallakar Ingilishi a Najeriya a matsayin zalunci, danniya, babakere da cin zarafi. Daga nan ne ya nemi masu sauraronsa da kar su ƙara biyan haraji Kuma su daina bikin daular Birtaniya da ake ranar 24 ga Mayu, domin babu abin da ya ƙunsa illa isgili ga 'yan Najeriya kan mamaye daulolinsu na asali da Birtaniya ta yi. Sakamakon wannan jawabi nasa ne, Turawa suka kama shi ranar 13 ga Nuwamba, sannan suka tuhume shi tare da wasu jigogin tafiyar Zikist Movement da laifin tunzura al'umma su tada tarzoma. Ku biyo mu cikin shirinmu na 1949 domin jin irin hukuncin da aka yanke masa. Mu koma batun tattalin arziki. A ranar 13 ga watan Disamba 1948 aka ɗauko wani ƙwararren bature, Dr. Cecil J. Charter, domin ya duba yiwuwar kafa kamfanin farin sukari a ƙasar Zazzau. Wannan na zuwa ne sakamakon buƙatar da gwamnatin mulkin mallaka ta yi na samar da masana'antar sarrafa siga ta zamani saboda albarkar rake da ke lardin. Sai dai lokacin da Dr. Charter ya kammala bincikensa, sai ya ce babu buƙatar yin haka, saboda wai kafa kamfanin sukari zai iya durƙusar da masu sana'ar mazarƙwaila. To daga wannan ta leƙo ta laɓe ɗin sai kuma batun sarauta. A ranar 28 ga Disamba 1948 aka naɗa Malam Junaidu na makarantar Middle ta Sokoto a matsayin wazirin Sokoto. Naɗin nasa na zuwa ne bayan rasuwar ɗan uwansa Waziri Abbas a ranar 25 ga watan Nuwamba. Malam Junaidu mutum ne mai kima kuma masani a Sokoto. Baya ga koyarwa a makarantar Middle da makarantar 'yan mata ta Sokoto, Malam Junaidu ya kasance cikin tawagar da aka taɓa turawa Saudi Arabia domin gano halin da mahajjatan Najeriya ke ciki, kuma shi ne mai biya da shawara kan harkokin shari'ar Musulunci a Majalisar Sarkin Musulmi. Ga shi kuma makusanci ga Sultan Abubakar na uku tun kafin ya hau sarauta. Da haka, shekarar 1948 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1949 za ku ji arangama tsakanin Malam Abubakar Gumi da Sarkin Musulmi Abubakar na uku. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara, wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1948? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1949.